A shekarar bana 2023, jihar Agadez za ta karɓi gasar cin takobar ƙasa karo na 44 na kokowar gargajiya. Dan shi ne a cikin wannan sahiya ta yau aka girka a hukumce kwamitin jiha mai babban nauyin shirya tsare-tsaren shagulgular wannan gasar ta kokowar gargajiya. Kwamitin yana da kwamishiyan guda 13, kuma gwamnan jihar Agadez General Brigade Ibrahim Lama Isa shine ke jagorance shi. Albarkacin haka, domin a ci nasara a kai, ya yi jawabi wato harshen Faransanci da magajin garin Agadez Abdurrahman Turawa ya fassara harshen Hausa.
Jawabi wanda ke gare mu shine wanda gwamna ya yi daga ɗakin shawara na layiya na garin Agadez. Directement gwamna ya zo nan gidan talabijin ta ƙasa saboda ya ba da wannan sako, ya maimaita jawabi wanda ya yi ga al'umma jiha Agadez. Kamar yadda aka sani, ranar 9 da watan Septamba a majalisa ta ministrori ta ƙasa ta ce za a yi kokowa ta gargajiya kashi na 44 a nan garin Agadez. Kuma an samu tawaga ta minista wanda ke kula da haraka gargajiya da motsa jiki sun zo sun zagaye cikin garin Agadez, sun zaɓi kan cewa wannan wasannin na kokowa za a yi su cikin gidan kokowa ta Agadez. Game da haka nan jiha Agadez ta yi tsari na kwamiti nata na jiha wanda yake yau gwamna ya hauda shi bisa aikin shi. Kuma gwamna ya yi kira ga duka sarakunan gargajiya da ƙungiyoyi na mata da na matasa da duka al'umma, wasu ƙungiyoyi ne, malamai da duk wanda ke da magana cikin jiha ya yi ƙoƙari ya kawo gudunmawar shi saboda wannan kokowar ta zama wani abu na alfahari cikin garin Agadez. Ya yi kira ga cewa duk 'yan ƙasa su ba da goyon baya, tunda wannan kashi na 44 an kawo shi bisa Sauvegarde de la Patrie. Sauvegarde de la Patrie kenan abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa su kama ta gaba ɗaya.
Shi ma a nashi waje, mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya yi jawabi inda ya ce haka.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta aza kwamiti wanda za ya kula da tsare-tsaren kokowa da yau wakili na farko na shugaban kasa a cikin jihar mu cewa da wannan yayi a yau da safe. Muna kira ga sarakunan gargajiya, muna kira ga duka dattijawa na jihar mu ta Agadez, muna kira ga mata da yara da malamanmu da kowa ya kawo nashi tallafi bisa ga wannan karɓar baki da za mu yi. Sannan kowa ne kamar yadda kowa yake na nan, jiha Agadez jiha ce wanda yake an san da wajen karɓar bako. To kenan ya kamata mu taru kwan mu kwalkwatan mu domin wannan bakin da za su zama mu tarbe su, kuma mu bi ƙasar mu da jihar mu da roƙon Allah. Wannan abu da za a yi aiki cikin lahiya da kwanciyar hankali, kowa ya zo lahiya kuma ya koma gidan shi lahiya. Muna kai godiya ga gwamnati da Conseil des ministres da suka ba mu lamani aka ce bana mu ne za mu karɓa wannan gasa ta kokowa.
Bayan taron girkin kwamitin na jihar Agadez tare da rakiyar mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru da shugaban zauren shawara ta jihar Agadez Muhammad Anako da magajin garin Agadez Abdurrahman Turawa da wakilan jami'an tsaro na jihar Agadez sun kawo ziyara a nan gidan rediyon jihar Agadez, inda suka samu tarbo na lale marhaban da zuwa daga wajen shugaban gidan rediyon na jiha da talabijin Malam Abdul Jalil Jallo tare da ƙarƙashinsa. A ƙarshen wannan ziyara, gwamnan jihar Agadez ya yi bitar irin abubuwan da ya ji kuma ya gani.
Da farko, kira da muka yi don saboda babbar kokowa da za yi nan jihar Agadez. Mun kiraye duk sarakunai da malamai da mata da maza, mutane su zo su yi goyon baya da kwamitikin da an kasa Mun ka ajiye da sahe bisa MJC, kowa ya kawo goyon bayan shi bisa wani kwamiti. Yanzu wanga visiting da mun kai na RTN, mun gani gaskiya akwai aiki, akwai kaya ma na aiki wanda an ka sa, amma matsala wajen mutane ma'aikata. Ya kamata a ɗauki matakai a samu a kare mutane da suke nan. Kuma na yi magana bisa centre de presse. Akwai centre de presse ɗin da an ka yi, an ka gini tun lokacin a gare Sokani, amma har yanzu wanga centre de presse ɗin bai nan aiki, bai nan aiki. Kenan ya kamata kafin a ce an fara kokowa a ɗauki matakai da ya kamata a samu a sa mata kayayyaki da ya kamata duk presse, privé ko public, su samu wurin da za su zo su zamna su aikin su yadda ya kamata.
Al'ummar Agadas tana cikin shirin karɓar gasar takobal ƙasa ta kokowar gargajiya karo na 44, wadda akan fata cin nasara akan tsare-tsarenta.